Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta tabbatar da fashewar bam a wani masallaci da ke kasuwar Gamboru a daidai lokacin da mutane ke tsaka da sallar magariba a jiya, inda mutane biyar suka mutu, wasu 35 kuma suka samu rauni. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Borno, ASP Kenneth Nahundasu, ya shaida wakilin Bilyamin Yusuf yadda lamarin ya gudana.
A gaskiya mun samu wannan incidents da ya faru a nan kasuwan Gamboru, amma ƙoƙarin da muka yi shine akwai units namu wanda su sashin na'urorin fashewa EOD wanda suka je wannan wajen a yi scanning area don saboda a duba ko da akwai wani na'urorin fashewa wajen. Amma alhamdulillah ba sake an samu wani. Amma unfortunately yanzu mun zo asibiti, akwai mutane a UMTH, akwai mutane kuma a nan specialist hospital wanda suka ji ciwo, kusan mutane guda 35. Amma nevertheless kuma mun yi recording incidents na rasuwa wanda ya shafe mutane biyar. So amma muna kan binciken mu akan wannan incidents da ya faru. Bayan binciken mu za mu yi ƙoƙarin mu sanarwa al'umma duka abin da muka samu cikin bincike. Idan ka tuna, a satin da ta wuce mun same na'urorin fashewa a unguwar Locust. To wannan dai muna iya ƙoƙarin mu, amma wannan unfortunately ya mun recording wannan incidents da ya faru. Amma still za mu ci gaba da ƙoƙari da aikin mu, mu gan cewa ba sake an sami wannan case din ba.
Kakakin rundunar 'yan sanda daga jihar Borno. Yau Alhamis miliyoyin mabiya addinin Kirista ke gudanar da bikin Kirsimeti don tunawa da aihuwar Yesu Almasihu, inda shugabanni ke amfani da damar wajen aikiwa da saƙon fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali a sassa daban-daban na duniya. Daidai lokacin da bikin na Kirsimeti ke zuwa a wani yanayi da duniya ke ganin tashe-tashen hankula da dawowar rikice-rikice a wasu ƙasashe, ciki har da tankiyar Cambodia da Thailand da kuma sake ta'azzarar yaƙin Rasha da Ukraine. A Najeriya, kamar sauran ƙasashe masu tasowa na Afirka, bata sauke sani ba, inda a wannan karin ma mabiyan na Kirista suka sake bikin na Kirsimeti a bana cikin yanayi na tsadar rayuwa. Wani sumame da haɗakar jami'an tsaron Ghana suka gudanar kan ɓata garin da ke damfara ta intanet a birnin Accra, fadar gwamnatin ƙasar, ya kai ga kame 'yan Najeriya da yawansu ya tasamma 50 cikin daren jiya Laraba. Ministan labarai na Ghana, Sam George, ya bayyana cewa sun gudanar da sumaman ne a cikin dare baya da suka shammaci masu aikata damfarar ta intanet, inda kuma jami'a suka yi nasarar kame mutane 48, dukkaninsu 'yan Najeriya da ke shiga ƙasar don gudanar da ayyukan damfarar jama'a. Mayakan RSF a Sudan sun yi iƙirarin ƙwace ƙarin yankuna biyu a arewacin Darfur da ke yankin kudancin ƙasar, a wani yanayi da mayaƙan ke ci gaba da kai hare-hare tare da kisan ɗimbin fararen hula, galibi mata da ƙananan yara. Wasu majiyoyi sun ce an ga kwararar mayaƙan na RSF haye a Mashina zuwa birnin Abu Kamra mai tazarar kilomita 200 daga arewa maso yammacin Alfashir, yankin da sojin Sudan da taimakon dakarun ƙawance ke iko da shi. Amurka ta sanar da ƙulla yarjejeniyar lafiya da ta fahimtar juna tsakaninta da wasu ƙasashen Afirka huɗu da suka ƙunshi Madagascar da Saliyo da kuma Botswana baya ga Habasha. Yarjejeniyoyin da ke da darajar dala biliyan 2.5. Wannan ce yarjejeniyar lafiya ta farko da gwamnatin Amurka ƙarƙashin Donald Trump ta kulla, ko da yake ta gargaɗi ƙasashe da ke cikin yarjejeniyar kan yin wasariri da damar da suka samu. Wasu ƙasashe 14, ciki har da Birtaniya da Canada da kuma Denmark da Faransa, sun yi tar da matakin Isra'ila na ci gaba da mamaya a yankunan Falasɗinawa bayan sanar da samar da wasu ƙarin yankunan Yahudawa 'yan kamauri zauna har guda 19. Ƙasashen sun bayyana matakin na Isra'ila a matsayin wanda ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa, haka zalika ya ci karo da tanade-tanaden da ke ƙunshi a yarjejeniyar sulhu da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Duk da yarjejeniyar da ke tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa da aka kulla a ranar 10 ga watan Oktoban da ya gabata bisa jagorancin Amurka bai hana ƙasar ta Yahuda ci gaba da kisan Falasɗinawa ba, inda kawo yanzu ta kashe Falasɗinawa fiye da 71,000 cikin ƙasa da watanni 2 da kulla wannan yarjejeniya. Sanatocin jam'iyyar Democrat a Amurka sun buƙaci shugaba Donald Trump ya janye matakinsa na yi wa jakadun ƙasar aƙalla 30 kiranye daga ƙasashen da suke aiki, wanda suka bayyana da mummunan yunkuri da ka iya rage tasirin ƙasar ta Amurka daidai lokacin da Rasha da China ke faɗaɗa tasirinsu a sassan duniya. Kuna Sauraron labaran daga nan sashen Hausa na RFI.